Wannan gaskiya ne. Duk wani 'ya mace tana zaɓen miji ne wanda take tunanin cewa zai zama wani abu, ko kuma yana da potential ɗin zama wani abu, ko kuma ya ɗauko hanyar zama wani abu, ko kuma ya zama wani abu. Because namiji ne yake soyayya na gaskiya, mace kuma tana soyayya ne saboda abin da kake da shi. Me kake da shi? Kai ɗan wani gida ne? Me darajar gidanku? Me darajanka? Me kake da shi? What is your status? Mace tana duba status ɗinka ne. Shi yasa za ka ga cewa kun jima kuna soyayya da yarinya, kun kai shekara 2, shekara 3 kana soyayya da ita, kana yi mata komai daidai gwargwado, amma kuma farat ɗaya wani ya zo ya ɗauke ta, ta aure shi, ta rabu da kai, ta yaudare ka. Ita mace ba ta tuna abin da ka yi mata a baya, me ka yi mata a baya, a'a. Abin da take tunani shine me ta samu yanzu. Yanzu ya zo kwata-kwata bai wuce wata 1 zuwa wata 2 da ita ba, amma tana tunanin cewa ya zo da mota ko kuma yana aiki a wani wuri babban gu ko kuma yana da kuɗi, sai ta zaɓe shi. Kai kuma da kake tunanin cewa kana da shi daidai gwargwado amma ya fi ka, sai ta aure shi ta rabu da kai. Ita a tunaninta cewa ba yaudaran ka ta yi ba, a'a, ita abin da take so ne. Ita mace tana bin zuciyanta ne. They are loyal to their feelings a Turanci. Suna bibiyan zuciyarsu ne. Idan za ka ɗauki ɗawainiyar mamanta tana asibiti har ta warke, ka ba babanta jari, ka yi mata komai a rayuwa, ba za ta saka maka abin da ka yi mata ba. A'a, yanzu zuciyanta ya nuna mata cewa wanda ya zo yau ɗin nan ya fi ka, to shi za ta aure shi. Tun da dai haka ne, mata suna zaɓen mutum ne saboda status naka, you understand, saboda abin da kake da shi. To kuma ku fara zaɓen mata. Idan kai baka da wannan tunanin, ka fara zaɓen mace based on tarbiyyanta. Waton 'yar gidan waye ne? Waye mamanta? Mamanta tana da tarbiyya? Mutanen kirki ne? 'Yan babban gida ne? Tana da addini? Tana zuwa islamiyya? Wa take mu'amala da shi? Su waye ne ƙawayenta? Tana harka da maza? Tana magana da maza? Tana da yawan ƙawaye? Tana yawo? Tana zama a gida? Su waye ne abokananta? Ina take zuwa? Dole sai ka san halinta gaba ɗaya, saboda kai ma idan baka da wannan abun da take da shi, kai take tunanin cewa kana da shi, da ba za ta aure ka ba, za ta je ta nemi wani. Kai ma ka ringa duba irin wannan abubuwan. Mu maza muna da damuwa. Me matsalar mu? Yawanci matsalar maza shine lokacin da mace ya ga mace yana son ta. Farko maza abin da suke kuskuren da maza suke shine maza suna duba fiska ne. Looks. Maza suna duba looks ne kawai. Shin wannan yarinyar doguwa ne, fara, tana da hanci kyakkyawa, ta iya magana, shi kenan. Baya duba halinta, baya duba. Shi yasa za ka ga cewa namiji ya je ya yi aure kuma sai ya zo yana complaining, sai ya zo yana ƙorafi cewa bata da hali mai kyau. Saboda bai yi bincike ba ya duba halinta. Shi dai ya duba ya ga tana da kyau. Tunda dai tana da kyau, shi kawai. Akwai abin da ake nufi a Turanci halo effect. Halo effect is a psychological word. Maza ne suke da halo effect. Maza sun ɗauka cewa duk mace mai kyau tana da hali mai kyau. Duk mace mai kyau tana da hali mai kyau. In dai tana da kyau, ita ma tana da fara'a, tana da hali mai kyau. Sai ya zo ya zauna da ita, zai zo ya gane cewa ashe kyau ne kawai amma bata da hali. Sai ya fara tunanin cewa kuma ba zai iya zama da ita ba. So ku zama masu bincike. Bincike yana da kyau. Mu maza abin da muke buƙata a gun mace shine peace of mind, kwanciyar hankali, loyalty, biyayya, girmamawa, yi na yi, bari na bari. Total loyalty, submission, girmamawa, biyayya. Muna son mace mai biyayya, mai amana, mai jimriya, mai haƙuri. Muna son irin wannan mace mai tarbiyya, mai addini. Mamanta ma mai addini. Muna son wannan. So it is the right time Matsayinku na maza, ku ringa duba a ina ta fito, waye mamanta, because na sha gaya muku wani abu, duk abin da ka ga mace take yi, ta ɗauko halin mamanta ne. Saboda mace tana zama 19 to 20 hours, awa 19 zuwa 20 tana zama da mamanta. Mamanta ita ne ƙawarta. Duk abin da ka ga mace take yi, za ka ga tana kwaikwayon mamanta ne. Idan mamanta mutumiyar kirki ne, ita ma likely za ta zama mutumiyar kirki. Idan mamanta mutumiyar banza ne, za ta iya zama mutumiyar banza ne. Idan mamanta 'yar kwalta ne, za ta iya zama 'yar kwalta. Idan mamanta tana da haƙuri, tana biyayya wa babanta, ita ma za ta yi maka biyayya kuma za ta yi haƙuri. Because yawanci mata suna ɗauko halin mamansu ne, sai dai baka sani ba. Duk abin da take yi, mamanta za ta kwaɓe ta, ta koyi irin abin da take yi. Shi ya sa za ka ga Hausawa sun ce, "Kar ka je ka auro 'yar mace." Me ake nufi da 'yar mace a kalmar Hausa? Idan an ce 'yar mace shine ba wanda babanta baya raye ba, ko babanta ya rasu tana zaune da mamanta, ba shine ake nufi 'ya mace ba, 'yar mace ba. Abin da ake nufi da 'yar mace shine wanda gidan ba babanta yake ba da umarni ba, maman ne take ba da umarni, ko maman ne ta karɓi ragaman tafiyar da al'amura na cikin gidan gaba ɗaya. To shine 'ya mace. Ana guje maka cewa idan ka auri 'yar mace, ba za ka iya ce komai ba a gidan, saboda za ta ɗauko halin mamanta gaba ɗaya, ita ma ta ce za ta yi wannan halin. To shi yasa za ka ji Malam Bahaushe ya ce, "Kar ka auri 'yar mace." Duk abin da mamanta take yi, ita ma za ta yi. Because tana gani abu mai kyau ne. Kai ba za ka iya ce komai ba, ita ne za ta zama cewa ita ne in charge, ita ne mai ɗaukan hukunci, ita ne mai yin komai a cikin gidan. Ko matsala ne. Duk lokacin da aka ce maka mace ne take ɗaukan komai a gida, to za a samu matsala, gida zai rushe. Because mata ba su iya gyara ba, sai dai ɓarna suka iya. Kaɗan daga ciki ne, amma da yake suna da rauni, rauninsu ne, ba laifinsu ba ne, su ma ba zagi ba ne, amma raunin da Allah ya ba su ne shi ya sa ba za su iya ba. Shi kuma namiji is strong has and kuma yana da masculine energy wanda Allah ya ba shi, za ka ga cewa ko yaro yake da shi a gida, in namiji ya yi tsawa kawai za ka ga yaro ya nutsu. Amma mace in ta yi tsawa, za ka ga yaro bai ɗauki maganarta da muhimmanci ba, saboda ya san ba abin da za ta yi, magana ne kawai a baki. To ya kamata ku san wannan, very, very important. Bincike a aure abu ne mai muhimmanci a rayuwanka. Duk abin da baka yi binciken shi ba, to fa za ka zo ka ga mara kyau a rayuwanka. Dole yarinyar da za ka zauna da ita sai ka san abubuwa da ya shafe ta, sai ka san halinta, saboda me? Zaman aure fa ba sati ɗaya ba ne, zama ne na har abada. Duk da cewa aure ba soyayya ba ne yake riƙe aure. Abin da yake riƙe aure shine tolerant, haƙuri da uzuri wa juna. Because duk lokacin da aka ce baka uzuri wa juna, to zaman kuma ba zai yi kyau ba. Kullum za ka zama kana cikin baƙin ciki. Dole wani za ka yi uzuri, wani abu za ka kau da kai, wani abu za ka yi hukunci. Haka ake zama, haka iyayenmu suka zauna har yanzu, har suka haife mu, mu ma muka zama jikokinsu muka yi aure. To Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, zai ga link guda biyu. Duk wanda ya danna ya shiga kawai sai ya danna min subscribing. Insha Allah. Wanda ya subscribing ba sai ya yi subscribing ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Thank you so much. Na gode.